صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku yan uwana musulmai masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa wannan majalisi mai albarka, inda hanyar da muna gabatar muku da bayani akan rayuwar mahaifi, akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ajaib suka faru kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika mun ji cewa daga Sayyidatuna Amina, ita ta kawo labari da kanta cewa lokacin da ta ga ajaib da yawa, wanda daga ciki shine ta ji wasu muryoyi ana mata bishara. Wata muryan ta kawo cewa wasu muryan suna umurtanta saka idan ta haife shi ta ambace shi da Muhammad, domin cewa a cikin Attaura da Injila sunan shi Ahmad ne, shi kuma a cikin Alƙur'ani sunan shi Muhammadu. To kuma wannan shi ke tabbatar mana da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma cewa mene Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wan bashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, da Annabi Isa ya faɗa ma jama'an shi. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, to mene ina muku bishara da annabin da zai zo bayan ni, to mene sunan shi ismuhu Ahmad, sai ya ce sunan shi Ahmad kenan. Sannan kuma bayan haka cewa mun ji cewa an faɗa, sun faɗa cewa ƙiƙa Alƙur'ani ya tabbata cewa sunan shi Muhammad, to kuma ya tabbata cewa guji huɗu cewa an ambaci Muhammad a Alƙur'ani a guji huɗu, kamar yadda Allah ya faɗa cewa mene wa ma Muhammadin illa rasul. Sannan Allah ya cewa ma kana Muhammadin aba ahadi, kun ga Muhammad ya fito ana. Sannan kuma mene ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbih. Sannan kuma bayan haka na ƙarshe shine Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaw 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kamar ga ya su ba mu huɗu tif tif, kuma duk a nan ya tabbata Muhammadu Muhammadu ne. To a ƙarshe kuma bayan ta haife manzon Allah ta ambace manzon Allah da Muhammadu. Sannan kuma bayan haka cewa bayan mun ji cewa lokacin da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a dibo mishi aure, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mishi fiyayyen dangi, fiyayyen nasuba, har ya sa Abdulmuɗallib ya dibe mishi auren nan a wannan dangin, bai sa ya auri su wayannan Ummu Qatal ɗin ba da irin su Bintu Murran nan ba, tunda su ga hanyar nasuban su. Kun gani, sai Allah ya zaɓa fiyayyen dangin. Kuma wannan shi ke tabbatar mana da ayan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. To haƙiƙa Allah subhanahu wataala shine sa inda zai ajiye mene saƙon shi, annabin shi kenan. Bai aika an aure ya fito ta hanyar ta wani nasaban ba ko ta wani dangin ba, sai zaɓa tafiyan dangi. Sannan bayan haka, bayan mun ji cewa lokacin da Sadi ya faɗa ma Abdulmasih labarin sagaji, ya faɗa ma sarki Kisra abin da ke faruwa, to da yake a hanyar tafiyan shi bai ƙara ka ƙasar Farisa ba, a hanyar tafiyan ya wasu baitoci cewa mene wal khairu wa sharru majmu'an fil qarni, wal khairu muttaba'un wa sharru ma'dhur, cewa wal khairu wa sharru majmu'an fil qarni, haƙiƙa alkhairi da shari ƙarnin su ɗaya suke, za ga alkhairi za ka ga shari, amma shi kuwa wal khairu muttaba'un wa sharru mahzur, alkhairin za ga alkhairi ake bi, shi kuma sharrin sai a bashi a kwadar da shi, ba za a bi shi ba. Yanzu shi wannan Abdulmasi ɗin baitin dai kenan hanyar tafiyan shi.
To maudu'in mu na yau, bayan mun zuwa na abubuwan mun gama da su, to maudu'in mu na yau shine za mu muku bayani, za mu yi bayani a game da Ashabul Fil, wanda ya zo a cikin Alƙur'ani cewa Allah ya ba da labarin su wayannan Ashabul Fil ɗin. To sannan bayan haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da sura complete a cikin Alƙur'ani mai girma cewa ne: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil wa ja'alahu ka'asfin ma'kul. Wannan ayin take ba mu labari akan su wayannan ashabil fil ɗin, bi ashabil fil, yanda Allah ya ji su ashabil fil ɗin nan lokacin suka ɗau hanya domin wai su wai za su je su wuce Ka'aba, za su bi umarnin Abrahata, ya umarce su daga su je su wuce, sannan hanya za su rushe. Amma kafin mu shiga zurfi bayani, sai mun faɗa muku cewa wai menene dalilin ma da yasa suka ɗau hanya domin su rushe Ka'aban nan, menene dalili? Ika ya zo cewa wata ika ya zo a cikin Sawi, sharhin Jalalain, wata ruwayan kenan daga Abdullahi bin Abbas, cewa ika dalilin da yasa sarki Abrahatul Ashram ya aika mutanen, ya aika gindina mita su rushe Ka'aba shi bayan ya aiko saƙo gare shi. To shin wani saƙo ya kawo gare shi na abin da ya faru? To saƙon da ya kawo wa shi wannan Najashi shine, hakika yana gina mishi wani coci mai ƙaton tsawo, wanda da ya kawo mana Najashi saƙon shi. To wannan fa Najashin ba wanda ya muke mishi albishir da ya gina mishi babban coci, ba Najashi na zamanin manzon Allah ba. Wannan Najashin ba shi muke magana ba. Najashin ya zo ne kafin na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Wanda Najashin nan sunan mulki ne na duk wanda ya mulki a ƙasar Habasha, to za a kira shi ne da Najashi. In ma bayan shi wannan Najashin ya mutu wani ya zo ya yi mulki, za shi ma za a kira shi ne da Najashi, tunda sunan mulki ne. Kuma irin wanda ya zama wanda ya mulkin sarkin musulmai, yanzu sultan sultan za a dinga kiran. In wannan ya rasu, wani in ya shigo, shi ma sarkin musulmai, shi ma sultan za a ce mishi. Kun gani, shi ma sunan mulki ne ko wata sarauta, irin Zazzau da ake cewa. Wannan sarkin da ya mutu wani ya shiga, shi ma yanzu Sarkin Zazzau. In wani ya shigo, shi ma Zazzau ne. To shi ma dai sunan mulki ne. Sannan ƙasar Misira ita ma ɗin, duk wanda ya mulki a ƙasar Misira Fir'auna za a kira shi. Domin akwai wanda suka yi mulki kafin Fir'auna na zamanin Annabi Musa, su ma da Fir'auna aka kira su. To shi ma tun da ya mulki, shi ma fa daga nan shi ma aka ambace shi da Fir'aunan nan. To haka ne. To wannan Habashin wanda ake mulkin Habasha, Najashi mai mulkin Habasha, to sai shi na naɗa Abrahatul Ashram bisa ƙasar Yaman ya mulke ta. Bayan yana gina wannan cocin mai ƙaton tsawo, ya kawo mashi albishir da gashi ne yana gina mishi coci mai tsawo, ya ƙayatar da shi da zinarai, azurfofi, gwalagwalai, abubuwan ƙayatarwa, duk ya ƙayatar da wannan cocin da shi. To mai fara gaba, to a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbana.